Matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
A'a, mai sauran baƙi, barka da warhaka.
A'a, barka dai Jummala, ke ce a gidan namu?
Wallahi kin gade ni ce daman gurin ki na zo.
A guri na kuma lafiya?
Lafiya kalau, gurin ki dai na zo.
To me yake?
Wasu 'yan maganganu da nake so mu yi.
To wa'anne irin kuma maganganu, ina jin ki.
To Nani ce dai ta zo min da batu.
Nani kuma wani batun ta faɗa miki?
Batu kai akan yatta da Yarima, tana so ta haɗa su aure.
A haɗa aure tsakanin yarta da Yarima kuma? Wannan abu ba abu ne mai yiwuwa ba. Me ya kai ki ke kuwa?
To, haka dai take cewa. Ta ce su 'yan cikin gida ne, don haka yatta sai ta auri Yarima. Ni kaina sai da na gaya mata, ta san fa inda ba za ta bar wannan abun ba, amma ta ce ita ba haka ba. Gabaki ɗaya ta tashi hankalinta, ita sai ta haɗa Yarima da yatta.
Ai ba ma ita ba, ko su mai girma waziri da makama da galadima ba za su taɓa bari wannan al'amari ya faru ba. Ta manta wai me ta yi ne? Waye ba ta yi wa tijara a cikin gidan nan ba? Kowa sai da ta yi mai.
Sauran baƙi ni ma fa sai da nasarar mata haka, amma ta sa ni a cikin wannan al'amari. Shi yasa na zo in sanar miki.
A'a, to ki ja bakin ki ki shiru, don wannan al'amari fa ba mai yiwuwa ba ne. Bayan ni ba wanda kika yi wannan zancen da shi amma.
Eh to zancen tutukan ne ba na iya riƙe su. In ma na yi daidai to ba zan ce dai ban yi ba.
To daga wannan kaki ƙara gaya wani, ki ja bakin ki ki shiru, bakin ki kanin kafarki. Tun da dai ita take so a yi wannan al'amari, ta zo ta tunkare su da kanta. Ke ba abin da ya miki zafi a cikin wannan al'amari da za ta saka ki, kuma ki fitar da kanki, babu ruwanki.
Mai sauran baƙi, kin kawo shawara. Ba zan ƙara sa mata baki a cikin wannan lamari ba.
Ya dai ya fi miki wannan al'amari.
To, mai sauran baƙi, bara zan wuce, Allah dai ya kyauta.
To amin amin, ki gaida baba na ƙofa.
To shikenan, mai sauran baƙi zai ji. To, ikon Allah. Duk wanda ka je wa da wannan zance sai ya ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ni gashi ta sa ni kace kace a cikin wannan al'amari, ta tsinduma ni na rasa yanda zan yi. Ka Allah dai ya kyauta.
Kwaciri shi yake da zugo ka akan wannan magana, ko? Na gaya maka tunda aka zo aka yi yaƙin nan aka cinye ku aka kore ku daga garin nan, aka sake kafa sabuwar daula ta masarauta. Shikenan kai yanzu abin da nake gaya ma, ka zo ka same ni na gaya ma, ni ba ni ya kamata ka zo ka sama ba. To me yasa ba za ka je ka samu su mai girma ma ɗaki ba, su mai girma galadima?
Sarkin dogarai, a haɗa mu da shi Matawalle. In an haɗa mu da shi neman izini, saboda ku ne kuke da riƙe da masarautar nan. Ai haƙuri, a haɗa mu da Matawallen.
To mai unguwa, yanzu abin da zan gaya ma, ka bari idan na je gaban mai girma Matawalle muka haɗu muka yi magana da shi, na gaya masa wannan bukatun naka, kana so ka zo ku gana, sai ya abin da ya bani umarni sai in gaya maka.
To shikenan, na gode, na baka lafiya ranka da.
To shikenan, yawa. Kai ka ji mutanen nan. Wai yanzu da shi duk maganar da muka da shi bai yarda da shi ba, shine je janyo mun kwacin wai su zo su da wannan. To da shi da kwacin an gaya musu duk ba zan iya gaya musu abin da yake wakana ba ne ba. Ha, kai ka ji bawan Allah nan, an cinye su da yaƙi, an kore su, an kafa sabuwar daula, amma kaji ya ba ya dage wai sai lalle ya dawo cikin sarautar nan. Kai jama'a, kuma wai yana yanzu ma shi ya gode wa ma Allah ma da aka bar shi ma a matsayin ma mai unguwar ma, har yanzu yake sarautar mai unguwar ɓangaren bagwarawan ma mana. Ha, kai wannan mutumin ni dai na rasa gane kansa, amma dai zan je in samu mai girma Matawallen in gaya masa duk abin da yake wakana, in ya bani dama in zo in gabatar da su a gabansa, shikenan.
Ka ji mutumin nan.
Na ji fa.
Sai ka ce shine sarauta take hannun.
Kuma in aka samu abin nan fa har da shi za a Rashin sani aka ce ya fi dare duhu.
Da shi mana. Rabu da shi. Wallahi ba faɗi zan mai da shi. Bari in samu sarauta.
Gaskiya ne ranka To na ku gode wallahi, kai da na ji daɗi.
da zan ba sarkin dogaran.
Na ji daɗi. Shi ma rashin tunani ne ya kawo hakan. Wai tunda aka biyo ta wajen sa ai sai ba da haɗin kai ko ya ka gani. To godiya nake, Allah ya tabbatar da alheri. Madalla, to sai an jima.
Aiko za ta canza zani a birnin Dala. Ba za a naɗa mana shashashen yaro ya hau kujerar marigayi mai martaba, wannan cin amana ai yayi yawa. Jinin mai martaba yana nan zai bayyana. Ko an naɗa shi an ɗora shi ko to sai baya ta dawo, sai baya ta haihu.
Bari tuna mana Fulani, Allah ya ji kanka.
Yau nake gani wai har da su waziri kiji saboda tsufan ya fara taɓa su. Yar jakada, ki kwantar da hankalinki, ba ca suka yi za su yi kuwa Yarima ya samu sauƙi za a naɗa shi ya zama sarki ba. To ki saurara ki ji, ki tabbatar ni mazugalci. Na samu labarin Turaki ba lafiya, Allah ya bashi lafiya. Mutumin kirki da shi zai mana wannan aikin ba tare da ɓata lokaci ba. Amma a cikin hakiman nan wa kika sani hatsabibi da zai iya mana wannan aikin tarwatsa wannan tunanin nasu?
Fulani, kwantar da hankalinki. Me yin wannan aiki mutum ɗaya ne.
Wane ne shi?
Matawalle.
Lallai ko kina da nisan tunani, ashe tsufan fa da saura. Bari in shigan ka miki fararen goro, wannan farin albishir ne. Amma akwai tattaunawa da za mu gaba, ki jira ni.
Fito lafiya, fito lafiya ranke daɗe. To wannan kayan arziki Fulani ɗin nawa ne har da su gwado. Kai na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Na gode sosai.
To yar jaka da ajiye kayan a gefe ma kaya a waje guda sai kin hargitsa kuma.
Ba komai Fulani.
Tattaunawa za mu harka arziki dama ai sai dan arziki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na gode, na gode sosai Fulani.
Dan madara sulan na bashi wa'annan kalkal ɗin naki ne na albishir, amma fa ki rufe bakin ki. Wannan sirri ne fa muke yi da ke.
Kanin kafata.
Maganar Matawalle ma ki tsi. Sai mun neme shi mun ji inda za mu kamo bakin zara.
An gama.
To, yar jakada zan tambaye ki.
To,
kin san na san kin daɗe a cikin gida, kin yi shekara da shekaru. Lokacin da Sura ta haihu ne waye karɓa haihuwa?
To, Dillaliya ce da yaya ta Mincika.
An zo gurin, an zo gurin.
Su suka karɓi haihuwar Fulani Sura da kuma sauran mutan gida.
Me aka haifa ne a wannan lokacin?
Mace ce kuma ta koma.
To, ta zo tana ta yare, tana ta maganganu, kin santa ta ɗauka ba ma tsintar wani abu har zagi take. Kwana ta biyu a ɗaki tana kunne kunu, tana ƙin magana, tana ƙin cin abinci. Kin san me ta zo da shi?
A'a, sai kin faɗa.
To wai yadda ta haifa ba mace bace.
To,
ake ta rigima akan wannan shashashen yaron, ana cewa shi za a ɗaura a kujerar marigayi. Kai wannan cin amana da yawa iki, wace irin rayuwa ce wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Yadda da ana wata ga wata mutane wa za su sani a zafa a mutu.
Gaskiya.
Wai sura wannan yaron tsintacce wai ɗanta ne?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Ɗanta kuma?
Ɗanta sha ta masanya aka yi mata waɗanda suka karɓi haihuwa, saboda haka wannan yaron da ya dawo ya
To ba haka batun yake ba. Ya mace ce ta haife ta kuma ta koma.
Na gode wa Allah da wannan shaida da aka samu shaida.
su suka karɓi haihuwarta.
Dama an ce ta haifi mace ma bata maganta ba, aka je aka binne ta, yanzu kuma ta ma gano zancen. Yarima ɗanta ne ta haifa namiji, aka ɗauke shi aka masanya, aka kawo mata matacciya ya aka ce ita ce
To ka ji wani batu.
Kuma ta ce wai har yaƙi za a yi a birnin Dala.
To a yi mana yaƙi, ana kukan targaɗe sai ga karaya kuma za ta zo.
To dai ta ce Yarima ɗanta ne, duk wanda suka karɓi haihuwa a kansa ta ƙare. Ni mazugal ina ɓangaren Sailuba karɓar haihuwar Yarima lokaci, ita kuma Sailuba ga yadda take, kin san da ta haihu ba ta da lafiya.
To dama Cucu, na zo ni mu yi wani muhimmin magana. Very important. Kina ji?
I'm all ears.
It's about us getting married.
Married kuma?
Yes. So kin ji daɗi ko?
Mene?
Eh.
Daɗi?
Eh.
Ka ce about us getting married, ka ce min na ji daɗi?
Yes.
Wani irin daɗi kuma?
Cucu, look, I think it is high time we get married. Ina ganin zai solve duka waɗannan matsalolin namu da muke samu.
Wai married dai married da na sani, aure tsakanina da kai kake magana?
In fact, na yi magana da mama da momi kuma.
Mommy dai has approved it. Na ce musu I will bring you for introduction, maybe daga nan kuɗan sawa kuɗan san juna haka.
O daman duka courtship ɗin nan da muke kenan, wai kana tunanin zai leading to marriage ne?
A'a, to da me kike nufi? No, Tutu, what do you mean?
Gaskiya ka iya azarbabi. Wai tun yanzu ba mu gama wani samun wani understanding tsakaninmu ba, kana bin wa'annan matan su Viki, su Wanki, su waye, duk ƙawaye na suna cikin clique ɗinka, sannan ka zo kana ce min maganan marriage?
Wait, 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 Tutu. Wannan understanding kuma za mu samu a junanmu? For how many years muna tare, sai yaushe za ki san ni, ki san halina, in san halinki?
For years ɗin da kake magana, wannan friendship ne tsakaninmu, wannan kuma marriage kake magana, two different things ne baba. Kai, ba za ka wannan abin ba zai yiwu fa. Ina ka yi azarbaɓi da ka je ka gaya wa mommy, ka san yadda za ka je ka yi on time wannan abin da ka je ka ɗaura.
I want to bring an end to matsaloli da muke yawan samu da ke crisis ɗin nan.
To ai kuma wannan ne zai zama ma a rinka samun matsalan. Kana tunanin za mu yi aure sannan ka dinka zuwa kana bin ƙawaye na, ai crisis ma ya tashi kenan.
Wannan ba mun gama an dai magana wannan.
Halinka fa halinka ne, ba za ka taɓa canzawa ba.
Kuma allegations ne.
Wani allegations? Na sha ganin ka Viki, so nawa nake ganin ka kuna yawo da kanta, za ta zo ta gaya min labarin da bai kamata a ce ta sani ba kuma ta sani.
Dukkaninmu da ke da su Viki din, su Wanki, dukkaninmu we are friends.
A'a, ni da dai am your friend, amma yanzu ni am not gaskiya, yanzu bana cikin wannan clique din naku.
Eh, yanzu ke you are special to me ba.
Thank you.
Ba kamar su Vicky ba.
Ba wai maganan wani specialization ba, kawai ni dai yanzu I'm out of wannan games din naku da kuke play, ni yanzu a'a, gaskiya no.
Wait, Tutu, yanzu kina so na ji kunya a wurin mommy? Na faɗa mata ta yi approving, ba ki ga yadda ta ji daɗi ba cewa zan yi aure. Kina so in ji kunya kenan?
Wallahi ka bani dariya. Mene? A wai so kake in baka approval ka zo gidanmu?
It's not funny.
It's funny.
Inda Allah, amma sai nake ga kafin mu ci abincin nan ya kamata mu sallah ko inda Allah.
Kai, ranka daɗe kenan, kawai sai ka turo min da kakata sunanta ta sallah. Ranka daɗe, kai a ɗan ci ai ci fa gaba yake da sallah, ranka daɗe.
Inda Allah, wanda dai a dinga yi ana kasan sallar fa ita ma ba wai aba ce da za a tsaya wasa
Za fa a je ana sallah kana gano kwano wajen sujjadan ka ba a bari a ɗan fara ɗan kaiwa baki tukun aje a yi sallah, ranka daɗe.
To inda Allah na yadda, amma dai sai dai mu yi alwala, in muka yi alwala kuma sai mu ci abinci, kafin nan sai mu yi sallah.
Na yadda da wannan, Na yadda ranka daɗe, aje a yi sallar, kuma ana idar da sallar ranka daɗe, dama akwai zance.
Ka yadda da haka?
A ban sani ba Kwaciri, ko ka gama haɗa dokin nan, so nake mu je mu duku-duku mu sammako mu samu Matawalle a gida.
Allah baka nasara.
Dan ka san lokacin aikin gona ne yanzu, kar mu je mu tarar da shi ya fita.
Allah baka nasara. Doki an gama komai, dan ya ci abinci, an bashi dusa, ruwa duka, ya komai da komai ya ci. Yanzu ga siddin ma an gama haɗawa, yanzu kai dama nake jira, an haɗa komai da komai, ran kai daɗe.
To shikenan, saboda kaga ita gaskiya sarautar nan, Kwaciri, kai ɗan garin Bagwarawa ne.
Wannan haka yake.
Shi yasa na jawo ka cikin harkar neman sarautar nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
To ni da za a yi min dogari ma ai dole in ba da himma a kai. Da hanyar da na san za a ba a samu wannan sarauta, in Allah da zan yi. Za a yi ta addu'a, eh.
Kwaciri. Kwaciri, ka fi ƙarfin dogari.
To shi kenan, ranka daɗe.
Abin da nake so in baka.
To.
Dan mori zan maka.
A alhamdulillah, godiya nake.
Ga sarki.
To madalla.
Dan ka in maka dogari ya zamanto gani na yayi wahala.
Gaskiya, gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, wato dogarai za zama a ƙarƙashi na ma kenan.
Dogari ai kai ko ina kana shiga a cikin gida.
To madalla, alhamdulillah.
Fada kuwa ba sai an maka iso.
Mu zage dantse kenan a nemi abin nan.
Saboda haka ita kuma Yakumbo.
Na'am.
Tunda yanzu su mata na da sun rabu da ni.
Da ita za a wannan kenan.
Ita zan kulle.
Na'am.
Ai ina zama sarki dama ne mata alƙawarin cewa ita zan kulle.
Allah baka nasara. Na'am. To alhamdulillah.
Saboda haka daga nan kuma kaga sai a ƙara duba wasu kenan, dan ba za a bata ita kaɗai ba.
A ina, ai ba zai ba, dole a yi mata yar uwa.
Domin ka san Tana da son sulalla ne.
A dama na ji ai tana ita ina sulallanta, in za a rabo lalle ita ma a haɗa da ita a bata. Gaskiya ne, tana da son sulalla, duk magana ɗaya sai ta sa sulalla a ciki.
A
Ni na taɓa ganin irin wannan abu.
To, ai ka san aka ce rai dangin goro.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba?
Yanzu mu nemi haɗin kanta ita ma inda wata shawara ta bamu.
Eh, dama ai Ita mun yi magana akan cewa za ta shiga gidan sarki.
yadda za a aje ɗin. Na'am.
Idan ta shiga gidan sarki za ta riƙa nemo mana labarin abin da yake faruwa a cikin gidan sarki.
Eh, wannan hakan yayi daidai, yayi daidai haka.
Kaga idan aka yi hakan al'amari ya zama Abin nan.
Wannan gaskiya ne. Allah ya baka nasara. Kai dai inda kake burge na akwai hikimomi iri-iri.
Cikin abin nan. Yawwa.
Insha Allah za a yi nasara kuma.
Kai kuwa sarauta.
Eh.
Waye baya son sarauta a garin nan?
A ba wanda baya so, kana kan dokin nan ana busa algaita ana wane ne, kai dai abin bari. Kaga an kai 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 kai, ai sarauta ta yi a rayuwa.
Wato har ka ɗanɗano min daɗin sarauta.
Ai abin da na gani kenan.
To yanzu dai kawai ɓata lokaci mu hau mu tafi.
To shikenan, ranka daɗe.
Inna barka da warhaka.
Yarima.
Na'am inna.
Yanzu kai sai idanka kenan. Wannan wani irin miji ne, ni dai ina ga ka sake ni kawai.
Inna ba, haba inna, ai shi yasa na zo mu gaisa, kuma ai ina shigowa inna sai in samu kina bacci.
To Yarima, Allah ya muku albarka.
Amin amin inna amin.
Yanzu ma cewa ne a kira mun kai, na ji ana ta cewa ka ji sauƙi.
Wallahi.
Ka warware, na ce to.
Masha Allah.
Ni ba kafa ne da ni ba, sai dai a zo a tarar da ni a ɗaki. Ashe dai da gaske ka ji sauƙin.
A na ji sauƙi sosai inna. Jiki alhamdulillah.
Yanzu ba abin da kake ji.
Ai inna yanzu za mu iya kokawa ma da ke sosai ma kuwa.
A lalle ka warke Yarima, Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin inna amin.
Allah kuma ya maka albarka.
Amin inna.
Allah ya ji ƙan Okasha.
Amin.
Allah ka ji ƙan Kinana.
Amin.
Shi kuma waccan fitinan nan da tsohuwar can ta tafi da shi, Allah ya damun da shi lafiya.
Amin inna, ki yi haƙuri amma inna ki yi haƙuri mana.
Ai mata Ta cuce ni.
A'a.
Dillaliya take kowa ce ce.
tunda ya riga ya wuce inna, ai yanzu sai dai a yi haƙuri.
To yanzu kana gani an nemi ciro ma an rasa. Ma kira ce tsohuwar can.
Inna daman fa ni ban san shi ba kwata-kwata.
To ai gara ma da bayanan, duk da dai ɗana ne ni na haife shi, amma fitinanne ne. Shi yasa ya faɗa tarkon tsohuwar nan dillaliya. Ta dabaibaye min yaron nan ta shanye shi.
Sai haƙuri abin, sai haƙuri.
Tsafi take masa.
Sai haƙuri.
Ko ina suka yi, ko ya mace ko yana raye, Allah kaɗai ya sani.
Allah sarki
Allah dai ya damun da shi lafiya, ita kuma ta je can ta ƙarata.
Amin. To ai inna addu'an nan da ake yi ita dai za a ci gaba da dagewa. In Allah ya yarda Allah zai bayyana shi duk inda yake.
Ina yi Yarima.
In dai ana addu'a za ki ga duk inda yake ya.
Ka san jakadiya Sahura?
Eh na santa inna, na santa, tana yawan cewa ma in zo.
Ka je ina?
In je wai gurinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To jakadiya Sahura kakarta ita ta yi sanadin Kinana, ta ɗauke warin takalmin Kinana aka je aka yi asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makirai ne, Kakkaci abin hannunsu.
To inna insha Allah.
In ta ce ka je kar ka je, za ta iya shaƙe ka, ba ta da imani.
Insha Allahu inna.
Eh.
Insha Allah za a kiyaye.
Allah ya kare ka kaji.
Amin inna.
Allah ya kare ka.
Amin inna.
Za ka sha fura ne?
Ah na sha fura inna.
To ai dama na san ba za ka sha ba, ko kai ma an fara yanka maka ɗawisin ne.
Ah sosai inna, yanzu ai sosai ma.
To a ci daɗi lafiya.
Inna wata ran zan ɗan kawo miki ke ma.
To akwai alkaki, ko kana so sai ka shiga ka ɗauka. Wato da kai maganar ɗawisu sai ka tuna min da taka.
Allah sarki.
Allah ka ji kan Okasha, shi ma matar ubanka ce ita ma.
Amin, inna, amin. Amin.
Kullum sai ta ce a yanka mata ɗawisu. Wai ciki ne da ita. Ta ƙarar da ɗawisun masarautar birnin Dala duka ta sa aka kame mata.
Allah sarki. Gaba ɗaya. Allah sarki.
Ai an yi abu.
Yanzu gashi duk ya wuce.
Kun zo a zamanin da komai ya ƙare ɗan nan.
Allah sarki.
Allah ya muku albarka ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Ka shiga ka ɗauko silalla.
To
Ka ɗauki bakilawa, ka ɗau duk abin da kake so.
To inna, an gode.
Baba Moli, Baba Moli, na ana.
Ah.
Na ana.
Dan madara? Dan madara madara. Dan zo nan.
Na jinka Amoli.
Ya gida?
Wallahi Amoli, daga gidan Ajiya nake yanzu na dawo daga can.
To, can ka je?
Can na je. Wallahi na duwa muka je muka ebe da ita ta ce min wai in dai ɗakin kula na marugal.
To.
Wai in na je in ahlalla kawai in ɗauko mata.
To.
Ta ce min haka ta ce.
Ita ɗin ta faɗa ma haka?
Ta ce min wai in ɗauko, in na gani kawai in ɗauko mata in awo mata.
A wannan ba daidai ba ne, ɗan madara. Ka daina bari suna saka irin wannan fasata fa kenan fa, ɗan madara.
Ni Ni in ɗauko ta ce.
Ka gani? Tsaya tsaya tsaya, ɗan madara, tun da kake ka taɓa sata a gidan nan?
Ni
To kar ka bari mutanen nan su koya maka sata.
To ai ni ai kawai ban hani ba, kawai ni inda ta ce in ako kawai in ako.
A to ka daina, baka gaya wani wannan magana ba ko? To kaga ka daina daga yanzu. Duk wanda ya ce ka shiga ka ɗauko kuɗi, kar ka ƙara shiga. Ka ji ko? Kuma da ka gaya mun.
Ba Amoli.
Ko baka ci kana ƙoshi a gidan nan?
Ni in dai wadan Fulani a dugal, in dai wadan da adiya, abincin kallon jiki na ma ya tulo.
To yanzu tsaya, kana ci kana ƙoshi, me yasa kai da kuɗi, ɗan madara?
Ni ai a ta Fulani a dugal ta ce in ako.
To kuma yanzu ba ma wannan ba. Ranan ba na ji labari an ce Rima ya raba muku sulalla ba? Eh?
Ana ma ai an kate ta ba ka gan.
To kuma Kana da kuɗinka.
kate ta ba.
Me za ka yi kuma da kuɗin wani? Ɗan madara? Ka gani?
Alauka ba.
Yawwa ɗan madara, dan Allah da Annabi ka zauna lafiya kamar yadda kake zauna a gidan nan. Lafiya, ka ji ko?
A da ta ce in ako.
Yawwa to ka daina, ka ji ko? Eh, ka daina. To sannan na ji labari an ce kai ma ka je dandali. To ko kai ma ka je zaɓo matar ne?
Ni hawa.
Da Allah ga mun gaskiya. Da Allah ga mun gaskiya, ɗan madara.
Kawai dai na je ni ma na ga an yi ana ta yi, ni ma kawai ne ta yi na taho kawai.
To me kai?
Ni kawai gani dai ko ana ta kawai ni ma ne ta yi kawai ni ma na taho kawai. An ta me ake yi ba kullum.
To da mi da mi aka yi faɗa mu?
Ni da an hau doki, na dai da doki na a wadan, ni ma na ukuwa, ni ma can na kewayo na ga ana ta jujjuyawa a wajen kowa da ni ma kai.
A wajen ne na ji an ce an yi bori ko?
Amma dai in ɗallahi in te da ta kilawo a ta alaya.
To, inna lillahi wa inna ilaihi masu gara? A to je ka je ka je ka. Je ka dan madara, zan neme ka.
Dan da ni ma dan gani.
To a to je ka je ka, zan neme ka. Eh, zan neme ka, amma su daina tura ka kana zuwa kana ɗauko kuɗi a wajen mutane, ka ji ko? Eh, zan neme ka. Eh, zan neme ka.
Amoli. Tafi?
Eh, je ka.
To na To.
Eh, je ka, zan neme ka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan yaran dai sai sun lalata mana gari da su da iyayensu. Kai, Allah ka zauna mana dai da wannan gari namu lafiya. Au, au. Dan Iroro fa ya ce Yarima yana nema na, bari in tashi in je in same shi. Bismillahir rahmanir rahim.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin. Nake cewa huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.